نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 8 ga watan Safar, Safarul Khair, hijira 1448. Ci gaba da karatun talkhis kitab aljami' al-mufid bi bayani kalimat tauhid. Littafin الشيخ محسن بن عوض القليصي حفظه الله. Littafi mai bayani akan kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Muna cikin bayanin falalar la ilaha illallah a duniya. Annaha sababul a'zam litanwir ad-dunya ala qa'iliha. Annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi litanwir ad-dunya ala sahibiha, ga haskaka duniya ga ma'abucinta. Ma'abuci la ilaha illallah, Allah yana haskaka masa duniya, ya yi rayuwa cikin haske, kamar yadda Allah ya buga misali a cikin Alkur'ani mai girma akan munafukai. Allah ya ce mathaluhum kamathalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Munafukai lokacin da suka ce la ilaha illallah, sai Allah ya haskaka masa duniya. Ana koce hulɗa da su a matsayin su na musulmi a zahiri, amma da sun mutu sai su koma cikin duhu. Yadda ka san idan mutum ya hura wuta, wuri zai haske, tana mutuwa wuri zai koma duhu. To haka munafukai lokacin suka faɗi la ilaha illallah, sai Allah ya haskaka masu, kamar yadda Allah ya faɗi a nan. Mathaluhum, misalin su, ka mathalin ladhi istawqada naran, kamar misali wanda ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, ita haskaka abin da ke daura da shi, zahaba Allah bi nurihim, sai Allah tafi da hasken shi ko hasken su, wa tarakahum fi dhulumatin la yubsiru, ya ba su a cikin duhu ba sa gani. Ibn Jarir Tabari Da ya zo fasara wannan ayar, sai ya ce munafiki da ya ce la ilaha illallah, Allah ya haskaka masa duniya. Aka yi hulɗa da shi ta musulmi a zahiri, aka ba shi aure, aka je wajen yaƙi tare da shi, aka ba shi gado na wanda ya gada, aka tsare jininsa da dukiyarsa. Amma da ya mutu sai kuma cikin duhu. Dama Allah ya san ba da gaske yake yi ba, bai yarda da ita a cikin rai ne ba. To shine ma'anar annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li tanwiri dunya ala qa'iliha, ga haskaka duniya ga mai ita, ga ma'abucinta, ga wanda ya faɗe ta, sai Allah ya haskaka masa duniya, kamar yadda ya haskaka wa munafikai lokacin suka ce la ilaha illallah. Amma da yake ba su faɗe ta da gaske ba, ba su imani da ita ba a cikin zuciya, da suka mutu sai suka shiga cikin duhu. Annaha sababul a'zam li ta'ami tu'm al-iman. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a duniya, annaha sababul a'zam, ita ce babban sababi li ta'ami tu'm al-iman, da jin daɗin imani, jin ɗanɗano, samun jin daɗin imani ana samun shi ne da faɗin la ilaha illallah. Cikin falalarta tana samu abokinta ya zama yana jin daɗi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abubuwa guda uku duk wanda ya yi su ya ji daɗin imani. Wanda ya bauta ma Allah, ya yi ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya ba da zakar dukiyarsa cikin jin daɗin ransa, bai ba da wadda baya so ba, to wannan ya ji daɗin imani. Annaha sababul a'zam litajdidi ma darasa min iman al-abd. Annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi litajdidi ma darasa min iman al-abd, ga jaddada abinda ya yi yaushi ko ya goge cikin imani. Idan imani ya rauni, to la ilaha illallah ita ke jaddada shi. Annaha sababul a'zam li hifzillahi al-kauna wa baqa'ihi. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li hifzillahi al-kaun, ga tsarewar da Allah ke ma duniya, wa baqa'i, da kuma wanzuwar duniya. Da cikin falalar la ilaha illallah, Allah yana barin duniya ta ɗore ta ko ta ci gaba, ya zama ba ta tashi ba. Amma an waye gari ba a cewa la ilaha illallah a doron ƙasa, sai duniya ta tashi. To wani na cikin babbar falalar la ilaha illallah. Kamar da hadisin Anas dan Malik ya nuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba ta tashi sai an waye gari ba mai cewa la ilaha illallah. In an waye gari ba mai cewa la ilaha illallah a duniya, to duniya ba ta da amfanin ta ɗore ko ta ci gaba, ba amfani kenan a duniya, ta sai duniya ta tashi.
Kaga wannan hadisi yana fassara muna hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta tashi ba a bayan ƙasa akwai mai cewa Allah Allah Allah. To ma'anar a bayan ƙasa akwai mai cewa Allah Allah shine ma'anar la ilaha illallah. Wannan hadisi ya fassara wannan ma'anar. Domin 'yan ɗariƙa suna kafa hujja da wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta tashi ba a bayan ƙasa akwai mai cewa Allah Allah. Sai suka ɗauki ana iya zikiri da Allah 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 ko kusa. Wannan hadisi bai nuna haka. Da muka bin faɗi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Da haka ba a zikiri da jumla da ismullahi ismul jalala mufrad. Ba a zikiri da sunan Allah ɗaya. Ka zo kana Allah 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 da sunan zikiri. A'a. Kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma alqur'ani ne. Wasu ayoyin qur'ani za su zo a dunkule, wasu su fassara su. Yanzu kamar cewa Allah a farkon alqur'ani sura ta 2, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Su ay muttaqina? Sai Allah ya fassara alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Wannan su ne. Haka al mukhbiti wa Bashir al mukhbiti. Haka cewa Allah at-tariq was sama'i wat tariq. Me at-tariq? Sai ya fassara shi da an-najm ath-thaqib. To haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sashen su yake fito da ma'anar sashi. Shi yasa malaman hadisi suke cewa ba a iya fahimtar babi sai an haɗa hadisan shi. Sai ka bi ruwayoyi, ka yi abin da malaman hadisi suke kira jam'u turuq. To idan ka yi jam'u turuq, shi zai baka damar ka fahimci hadisi. To haka abin yake a nan. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai an waye gari ba a cewa la ilaha illallah. Ashe wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba ta tashi sai an rasa mai cewa Allah Allah Allah. To kalmar Allah Allah ga fasararta a cikin wannan hadisi, la ilaha illallah. Daga yin zikiri da lafzul jalala kadai ba kuma abu ne a addini. Ga azkaru na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina ka samu inda annabi ya yi zikiri da lafzul jalala kadai, Allah Allah? Ba ka samun wannan. Kuma littattafan zikiri ai duk malamai sun fitar da su a cikin sihahu, a cikin sunanu, a cikin muwatta'atu, a cikin ma'ajib, a cikin al'ajiza, a cikin masanid. Duk malaman hadisi sun fitar da azkaru ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzan Allah ke zikiri. Sannan ɗaiɗaikun malamai sun ware littattafan zikiri. Imam Nawawi yana da al'azkar. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana da Alkalimut Tayyib. Ibn Qayyim al-Jawziya yana da Ibn Sunni yana da Amalul Yawmi wal Laila. Imam Nasa'i ma yana da Amalul Yawmi wal Laila. Dukkan su littafan azkaru ne. Ba ka samun inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zikiri da lafzul jalala kadai, Allah Allah. Haka sahabbai, haka duk wanda suka biyo bayan su, ba a samu yin zikiri da lafazin jalala kadai ba, Allah Allah, ko da zamiri hu hu hu, sai lokacin da addinin sufanci ya bayyana. Addinin ko sufanci bai bayyana ba sai bayan karewar ƙurunu thalatha, karnuka guda uku da manzo Allah shaida da falala da shari'a da zaman su daidai. To wannan hadisi yana nuna mana haka, kuma wannan na nuna mana falalar la ilaha illallah. Cewa matuƙa ana faɗin la ilaha illallah, to duniya ba za ta tashi ba sai lokacin da aka wayi gari ba mai cewa la ilaha illallah a doron ƙasa. To da ko an wayi gari ba mai cewa la ilaha illallah a doron ƙasa, duniya ba ta da wani amfani kenan. Don haka lokacin tashin ta yayi. Kamar yadda manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam wani hadisi, Ka'aba tana nan, matuƙa Ka'aba na nan, to Allah zai tsare duniya. Wato ma'anar Ka'aba tana nan, matuƙa ana kiyaye martabar Ka'aba, ɗakin Allah, ana girmama shi, ana tsare shi, ana bautar Allah da abin da Allah ya shar'anta a wurin, da duniya za ta wanzu. Aya ma ce ta Qur'ani. Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-haram qiyaman lin-nasi. Allah ya sanya Ka'aba ta zama wanzuwa ga mutane. Duk lokacin da aka waye gari an tozartar da Ka'aba, an wulakantar da Ka'aba, to duniya ba ta da amfanin zama kenan. Lokacin tashin ta yayi. To haka duk lokacin aka waye gari ba a cewa la ilaha illallah, to babu amfanin wanzuwar duniya. Da cikin falalar la ilaha illallah a duniya tana sa duniya ta wanzu. Shine ma'anar annaha as-sabab al-a'zam. Ita faɗin la ilaha illallah li hifzillahi, annaha sabab al-a'zam li hifzillahi al-kawn wa baqa'i. Ita la ilaha illallah ita ce babban sababin tsare duniya da wanzuwar duniya. Annaha sababul a'zam li hifzillahi tauhid al-abd ila yawm al-qiyamati. Annaha kuma ita la ilaha illallah cikin falalatta a duniya, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li hifzillahi tauhid al-abd, da ko ga tsare tauhidin mutum ila yawmil qiyamati, har tashin alkiyama. Inda kana faɗa la ilaha illallah, ka san ma'anarta, ka ƙudurce ma'anar, ka aiwatar da ma'anar, ka guji duk abin da ke warware ta, da shi ko Allah ya alƙawalin ba za ka tozarta ba, zai tsare maka ita har alkiyama ta tsaya. Kuma yadda Allah maɗauki sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratu Maryam aya ta 87, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai wanda ya riki alƙawli a wajen Allah. Malaman tafsiri sun fassara alƙawli a cikin wannan ayar da la ilaha illallah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, ya san ma'anarta, ya kudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar, wato ya aiwatar da abin ta ƙunsa, ya kuma guji Yin abubuwa takwas da ke walwale ta, shi kenan ya riƙe alkawari wurin Allah. Allah zai tsare masa tauhidinsa har ya haɗu da Allah. Ka ko san wanda ya haɗu da Allah akan tauhidi dan aljanna ne kai tsaye. Duk ko abin da ya haɗu da shi na wata wahala sai ya je aljanna. Annaha sababul a'zam li hifzi ird muslim. Annaha kuma ita la ilaha illa Allah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li hifzi ird al-abd, li hifzi ird al-muslim, ga tsare mutuncin musulmi. Duk mai faɗatta ya kamata a tsare mutuncinsa. Da haka ba daidai ba ne abin da muke yi, a zauna ana cin naman mutane muna ji, muna jin daɗi. Wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Ko mun san musulmi ne dan uwanmu mai cewa la ilaha illallah, amma muke kare mutuncinsa, ba daidai ba ne. Domin la ilaha illallah sababi ce babba na kare mutuncin mutum musulmi. Kamar yadda hadithin Ubaidillah ibn Adi bin Khiyar, wanda ya ce Abdullahi bin Adi al-Ansari ya ba shi labari cewa wata rana suna zaune a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai wannan sahabi ya zo ya nemi annabi ba shi izini ya kashe wane. Kai kan kana ɗaukar hankalinka, ka ƙyale shi kawai, ka mai da hankalinka wajen karatu. Me nace yanzu? Faɗi yanzu abin da tsaya kai ne. Me nace? Eh? To, me ya biyo baya? Ni abu na faɗi yanzu, me na faɗa ƙarshe, ka in maka magana. Ka gani, bai ji ba. Cewa an karɓo daga Ubaidillahi bin Adi, ka ji wannan? Mamita sunan ji. Ya ce mai? To ka kiyaye. Ya ce muna zaune majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na je na sirrantawa manzan Allah wata magana. Wato na zo kunnan manzan Allah ina gaya mashi wata magana. Ina neman ya bani izini in kashe wani munafiki. Ina faɗar haka sai manzan Allah ɗaga murya. Shi ya yi magana asirce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tona asiri. Ya ce, ya Rasulullah, ka ban dama kashe wani. Sai faɗi sunan wani mutum wanda munafiki ne shi a wajensa. Sai ya ce, ka bani dama in kashe shi. Sai annabi ya ce, ba yana cewa la ilaha illallah ba? Mutane ba su abin da ya ce ba. Amma annabi sai ya ɗaga murya ya ce, alaisa ya shahadu an la ilaha illallah? Ba yana shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba? Sai ce masa, ya Rasulullah, la shahadata lahu. Ai ba da gaske yake yi ba. Manzo Allah ya ce, alaysa yashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Yace ashe ba yana ya shaida annabi Muhammadu manzon Allah ba ne? Annan ma ya ce, amma bai ai bata amfane shi ba. Sai ya ce, alaysa yusalli? Ba yana sallah ba? Sai ce, ya Rasulullah, ai baya da sallat. Sai manzo Allah ya ce masa, ulaika alladhina nahani Allahu anhum. Yace wa'annan masu shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, suna shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, suna sallah, su ne Allah ya hana ni kashewa.
Na Allah ya umarci annabi ya amfani da zahiri. To a zahiri idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma haga yana sallah, to dole a kiyaye mutuncinsa, dole kuma a kiyaye jininsa da dukiyarsa. To la ilaha illallah cikin falalata a duniya tana tsare mutuncin mutum musulmi. Haka jama'a, mu ji tsoron Allah game da cin mutuncin ‘yan uwanmu musulmi kawai don ɗai huce haushi. Wani za ka kana magana ta ce kawai don huce haushi, wani kuma don hasada, yana da abin da baka da shi. Kaman ce ‘yan uwantaka da ke tsakaninku. Gashi ko annabi na cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha. Annabi ya ce zubar da jini haramun ne, cin dukiya haramun ne, cin mutunci haramun ne. To cikin falalar la ilaha illallah a duniya tana tsare mutuncin musulmi. Don haka ma ya zo cikin hadisai da dama, annabi ya faɗi ladar wanda ke kwaɓe ko yake ƙwace mai giba. Da an zo ana cin naman wani, to ko ya ƙwace mai cin naman, ka ba da kunya, lalle mu da shiru, ba ku da aiki sai cin naman mutane. In kaya suka yi irin wannan, in yin wannan ba zai cutar ba. In ku akwai wata illa, kai amfani da hikima. Jama'a, da Allah mu yi abin da zai amfane mu. Duk abin zai ja mana zunubi, gaskiya kamata ya mu rufe shi a wannan majalisar. Ka cikin hikima ka isar da saƙo. Duk ko wanda ya kare mutuncin mutum musulmi a nan duniya, Allah zai kare mutunci a lahira. To la ilaha illallah tana kare mutuncin mutum musulmi. Ma'anar wannan, ku zama masu kare mutuncin ‘yan uwanku, danginku musulmi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, yana sallah, to ka taimaka wajen kare mutuncin shi a duk lokacin za a ci mutuncin nashi.
أنها السبب الأعظم لحفظ دعوة صاحبها تحت العرش إلى يوم القيامة. أنها كما لا إله إلا الله
السبب الأعظم ita ce babban sababi li hifzi da'wati sahibiha, ga tsare addu'ar ma'abucinta, tahta al'arshi, a ƙarƙashin al'arshi, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashi alkiyama. Allah zai tsare ma mutum addu'a ta da yayi saboda faɗin la ilaha illallah ɗin shi. Duk addu'ar da ka yi tana da kima in dai ka san ma'anar la ilaha illallah, ka ƙudurce ma'anar, ka aiwatar da abin ta ƙunsa. To duk addu'ar da ka yi tana da kima a wurin Allah. Allah yana maka tanadin ta, zai aje maka ita a ƙarƙashin al'arshin shi. Ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya arwalla, sai ya ce bayan ya gama arwalla, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kafaratul majlis kenan, tana cikin addu'o'in arwalla. Bayan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Da akwai kuma subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. To duk wanda ya arwalla ya ce haka, Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta ta a cikin wata takarda, ya buga mata takardar stamp, sannan ya aje mashi ita, ba za a kare takardar ba har alƙiyama ta tsaya. Annaha sababul a'zam li hifz al-abdi min kulli
sharrin wa qada'i ad-dayn wal ghina min al-faqri. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, ita la ilaha illallah sababi ce babba li hifdhil abdi, ga tsara bawa, min kulli sharrin, daga kowane irin sharri. Allah ya kare ka, ya tsare ka daga kowane sharri saboda faɗin la ilaha illallah. Wani qada'id dayn, kuma tana zama sanadiyar Allah ya biya maka bashi. Wal ghina min al faqr, da wadata daga talauci. Cikin farar la ilaha illallah, ma'abucinta wanda ya santa, ya san ma'anarta, ya kudurce ma'anarta, ya aiwatar da abin ta kunsa a aikace, ya nisanci abin da ke warware ta, to Allah zai kare shi daga dukkan sharri, zai biya mashi bashi, zai kuma wadata shi daga talauci. Domin ya zo cikin hadisi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, annabi ya koyar da shi wata addu'a wadda zai yi wajen bacci, wani ta ƙunshi duk wayannan abubuwa din. Allahumma rabbas samawati sab'a wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay, منزل التوراة والإنجيل، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر كل شيء، أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقضي عني الدين وأغنني من الفقر. Da annabi na wannan addu'a lokacin bacci ta ƙunshi abin da muka ji. Kun ga a cikinta kuma ga kalmar tauhidi, la ilaha illa ant. Allahumma السبب أنها السبب الأعظم لحفظ صاحبها ووقايته من الضلال والهلاك. Cikin kuma falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah as-sabab al-a'zam, ita ce babban sababi da hifzu sahibiha, da tsare ma'abucinta, wa wiqayatihi, da bashi kariya, min ad-dalali wal halak, daga bata da halaka. La ilaha illallah tana tsare ma'abucinta, tana kiyaye shi daga bata, daga halaka. Hadisin Abu Shuraih al-Khuzai, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya fito ya same mu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same mu muna zaune, sai ya ce mana, jama'a albishirinku, jama'a albishirinku, ashe ba kun yadda da ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba? Kun kuma yadda ni manzon Allah ba ne? Suka ce eh ya Rasulullah. Sai ya ce wannan alqur'ani sashin shi yana hannun Allah, sashin shi kuma yana hannunku. Ku yi riko da alqur'ani, ba za ku ɓace ba, ba za ku halaka ba bayan shi har abada. To kaga sai da ya fara ce masu, ashe ba kuna shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba? Ashe ba ku shaidi ni manzon Allah ba ne? Ku ce ƙwarai ko mun shaidi ba abin bauta da gaskiya sai Allah, mun kuma shaidi kai manzon Allah ne. Sai ga musu matsayin Alkur'ani wanda ke kunshe da wannan tauhidi, ya ba su tabbas Matuƙar suna riƙe da shi, ba za su halaka ba. To haka la ilaha illallah take, tana ba da kariya ga ma'abucinta daga ɓata, ta ba shi kariya daga halaka.
Annaha sababul a'zam li hifz sahibiha wa sarfihi an kulli Muharram.
Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha sababul a'zam, ita ce babban sababi da hifz sahibiha, ga tsare ma'abucinta, wa sarfihi an kulli Muharram, da kuma juyar da shi daga kowane irin abin da Allah ya haramta. Wato la ilaha illallah garkuwa ce da take hana yin abin da Allah ya haramta. Hadisin Abdullahi bin Umar na nuna haka. Wata rana 'yan tawaye sun zo Madina, suka kewaye gidan Uthman bin Affan, suna neman su kashe shi. Sai ya fito yana tunatar da su Allah. Ya ce, ni fa jama'a, na ji manzo Allah yana cewa jinin mutum musulmi baya halatta sai in yayi abubuwa guda uku. Mutumin da ya zina bayan ya taba aure, da wanda ya kashe wani da gangan, shi ma a kashe shi, da wanda ya ridde ba addini. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ni ko ban taba zina ba tun lokacin jahiliya. A rayuwata kaf ban taɓa yin zina ba. Abu na biyu, ban taɓa zubar da jinin wani ba. Abu na uku, ban taɓa yin ridda na ba addini ba tun radda musulunta. Kuma yanzu ina ƙara shaida maku, inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina sanar da ku, ina ƙara jaddada maku, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne. To dan me jama'a za ku kashe ni? To wannan ya nuna la ilaha illallah tana kare mutum daga yin abin da Allah ya haramta. Da duk mai imani ya ji wannan magana, aka ga ba zai je ya kashe wani ba. Dan zai kashe wanda kashe shi bai halatta ba. Dan kashe mutum musulmi bai halatta sai akan wa'annan abubuwa guda uku da muka ji. Annaha sababul a'zamu li hifz sahibiha min al-ghaflati. Kuma daga cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya, annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li hifz sahibiha min al-ghaflati, daga kiyaye ma'abucinta daga gafala. Matukar kana zikirin la ilaha illallah bisa ga sunna, ka san ma'anarta, ka kudurce ma'anar, ka aiwatar da abin da ta kunsa, ka yi zikiri da ita bisa ga sunna, to Allah zai kare ka daga gafala. Saboda hadisin Basira, wata mata ce Basira, Bisin Basira, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna mu mata ku dinga yin tasbihi da tahlili da taqdisi, kada ku gafala sai ku munci tauhidi. To wannan ya nuna matuƙar mutum na zikiri bisa ga sunna da kalmar shahada baya gafala. Har a cikin hadisi annabi ya ce masu ku dinga kirgawa da anamilu. Wa'annan su ne anamil. Dan muna kuskure sai ga mutum na tasbihi yana haka. Wa'annan ba su ne anamil ba. Kan farutta Su ne anamil. In za ka yi tasbihi, subhanallah, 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 subhanallah. Nawa kenan? 30. Subhanallah, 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 33. Akwai wani bai iya ha? Ba zai iya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zaka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Biyar, sai ka sake koma 10, haka har ka gama. In ka ɗauki calbi ko ka yi aikin banza, wallahi tallahi ba lada, Allah bai sa ka ba. Balle sabon abin nan na account ake ce mata ko counter, da kai da mai bugun kwamfuta uku da bambanci wallahi. Wani kila ma shi ya fi ka don zai aiki samu kuɗi. Amma kaga haka da nuna maku shine sunna. Da duk abin da ta nuna maku haka ake yi. Na ta faɗi a nan cewa inna su ne anamil, amma daga baya Muhammad Salim bin Uthaymin muka samu gyara a wajen shi. Ya ga wani na tasbihi bayan sallah yana haka, subhanallah, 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 subhanallah. Sai malai ya gyara mashi, ya ce wannan ba su ne anamilu ba. Ya ce anamil su ne kan farutta, wa'annan su ake ce ma anamil. Da annabi ya umarci mata da su yi tasbihi subhanallah, da tahlili la ilaha illallah, da takadisi shine subhanallah. Ya ce kasu manta tauhidi, wato kasu gafala su manta tauhidi. Kenan yin zikiri da la ilaha illallah yana hana gafala. Matukar wanda ya yi shi ya san ma'anar la ilaha illallah, ya ƙudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar, ya bar duk abin da ke warware la ilaha illallah, sannan ya zikirin kan sunna. Bai yi wazifar Shehu Tijjani ba, don wazifar Shehu Tijjani ba ta annabi ba ce. Shi ke shi mai wazifa zai ce ya yi niyyar wazifar Shehu Tijjani. Shi ko Allah bai karɓar duk wani addini sai na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a cewa an yi niyyar yin addinin shi. Ana niyya ne ta Allah, a yi niyyar bautar Allah ba tare da an kama suna annabi Muhammadu ba wajen niyya. Kamar da Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Kuma Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. To la ilaha illallah, yin zikiri da ita bisa ga sunna yana kare mutum daga gafala da shagala.
أنها السبب الأعظم لحفظ صاحبها ووقايته من الكبر.
Ko min al-kibr bisukun alba, bisukun ba, min al-kibr. Annaha ita la ilaha illallah as-sababu al-a'zam, ita ce babban sababi
لحفظ صاحبها ووقايته من الكبر.
Sababi ce babba na tsare ma'abucinta da ba shi kariya daga girman kai. Saboda kun ga la ilaha illallah ta sa kafirai girman kai.
Sun da su faɗe ta, kamar yadda Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiru. To kenan duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, Allah zai cire mai girman kai. Don waɗanda suka ki faɗinta, Allah ya ce girman kai hana su faɗinta. Kenan mai faɗinta Allah zai cire mashi girman kai. Da wannan yana cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya. Annaha sababul a'zam li hifzillahi ahliha min ash-shayatin. Cikin kuma falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi da hifzillahi ahliha min ash-shayatin, ga tsarewar Allah ga ma'abutanta daga shaidanu. Allah zai tsare ma'abuta la ilaha illallah daga shaidanu. Kun ga shi yasa annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir so 100 da safe, Allah zai kare shi bayan ya bashi sakamako, zai kare shi kuma daga shaidanu. Ka faɗi wannan so 100 da safe, so 100 da yamma. أنها السبب الأعظم لحفظ الله أهلها من الشياطين ومن كل سوء ومكروه. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a duniya, annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li hifzillahi ga tsarewar Allah ahliha ma'abutanta min ash-shayatin daga shaydanu wa min kulli su'in wa makruh, daga kuma duk wani abu mai muni da duk wani abun ƙi. Allah zai kare ma'abutanta daga shaidanu, ya kare shi daga abun ƙi, ya kare shi daga duk wani abu mai muni. Daga wata rana Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo wajen Annabi ta kawo ƙarar wahala ayyukan gida, har tafunanta sun yi kanta saboda niƙa. Kun san irin dutsen niƙa? Ka san dutsen niƙa kai? Ba ka san shi ba, yaro ne kai. Ka san dutsen niƙa? Kai ma ka san dutsen niƙa ba? Kai ma baka san shi ba. Wakasha ma bai san shi ba. Kai ma baka san shi ba. Wata ta riƙa maki aiki. Kuma wallahi malam haka abun yake. Duk wanda aiki ya mai yawa, in ya tsara wannan, shi zai rinjaye aiki, ba aiki zai rinjaye shi ba. Malam Sa'idu, duk za a kwanta a yi wannan, koya ma iyali kuma su yi wannan. Allah zai kare mutum daga shaidanu, ya kuma sauƙaƙa masa duk wani abun ƙi da duk wani abun mai muni, haka duk wata wahala. To la ilaha illallah tana yin wannan ga ma'abucinta. Don kuga a ciki akwai ambatan Allah. Don cikin cikon hadisin sai kuma annabi ya ce mata in kika yi sallar asuba sai kuma ki ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki faɗi wannan so 10. Haka bayan magariba ki faɗi wannan so 10, kenan safe da yamma. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu yuhyi wa yumitu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. So 10 da safe, so 10 da yamma. To Allah zai kare ki, zai baki lada.
Zai kuma tsare ki daga dukkan wani abu mai muni ko abun ki. Annaha sababul a'zam li hifzillahi ahliha min aljinni. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, anna ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi da hifzillahi, da tsarewar Allah, ahliha min aljinn. Allah zai tsare ma'abutanta daga aljannu. Annaha sababul a'zam li hifzillahi ahliha min adh-dhalamati wal fujjar. To kaga aljannu da shaydanu wasu abubuwa ne da ba a gani, kamar da Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. To kuma wanda ake gani su ne mutane, su ma cikinsu akwai fasikai, akwai fajirai. La ilaha illallah tana ba da kariya ga mutum daga fajirai azzalumai. Shine ma'anar annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi da hifzillahi ahliha min adh-dhulumati wal fujjar. Tana kare ma'abutanta, ko sanadiyya ce ta Allah ya kare ma'abutanta daga azzalumai da fajirai. Dan hadisi Abdullah bin Mas'ud wanda ya koya ma wani addu'ar da zai yi idan zai shiga wajen azzaluman shugabanni. Annaha sababul a'zam lil wiqayati min al-kasali wa su'il kibar wa azabin nar wa azabil qabri. Allahu akbar. Daga cikin falalar la ilaha illallah a duniya, annaha sababul a'zam, ita la ilaha illallah ita ce babban sababi lil wuqayati min al-kasali, daga tsarewa daga kasala, tana kare mutum daga kasala. Wasu kibar, tana kuma kare mutum daga yin mummunan tsufa. Wa azabin nar, tana kare mutum daga azabar wuta. Wa azabil qabri, da azabar kabari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Wannan kalma tana kare mutum daga waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗaya. Domin hadithin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance da yamma, duk da yamma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'ar: amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma as'aluka khayra hadhihi al-layla wa a'udhu bika min sharri hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar, min azabin fi nar wa azabin fil qabri. Wannan tana cikin addu'o'in da Annabi ke da yamma. Ku haddace ta. Amsaina wa amsal mulku lillah. Amsaina wa amsal mulku lillah. Walhamdulillah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma as'aluka khayra hadhihi al-layla Wa a'udhu bika min sharri hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Allahumma inni a'udhu bika min azabin fi an-nar wa azabin fil qabri. Kaga abin da malam ya faɗa, wanda la ilaha illa take ba mutum kariya daga gare su: kasala, mummunan tsufa, azaban wuta, azaban kabari. Ga wannan addu'a ta kunshe su. Bayan ka yabo ga Allah, sannan ka zo kana neman tsarin Allah ya kare ka daga waɗannan abubuwa ɗin: kasala, sharrin tsufa, azabar wuta, azabar kabari. Ya Allah, ka kare mu daga kasala, ka kare mu daga mummunan tsufa, ka kare mu daga azabar wuta, ka kare mu daga azabar kabari.